'Yan ƙasar suna son Najeriya ko? Wallahi har yanzu 'yan Najeriya suna son Najeriya. Ni abinda na samu kawai na amsa kenan. Ɗan Najeriya ya cancanci shugabanni su tausaya masa. Saboda wallahi muna son ƙasar nan fiye da zato. Wallahi na gaya muku, na mutane da yawa sun yi kuka wai an ci Najeriya. A'a. Ina ne suka cinye mu ne? Sun cinye mu. Amma dai ni ma dai ban ji daɗi ba. Eh? A to tun da dai ƙasar mu ce ba daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai ba zan ce Allah ya ƙara ba, amma ban ji daɗi ba. An ci Najeriya. Nawa ne aka ci mu ne? Eh? 2-1. Ai muna da ƙoƙari. Eh? Kaga tsaba ƙoƙari kenan. Tsautsayi ne kawai yasa aka fitar da mu. Wato talakan Najeriya abin tausayi ne tsakani da Allah. Jama'a, matsalolin da muke da su ba ƙwallon ƙafa ba ne. Ba shi ba ne. Bai dace ga mai hankali ya mutu wai dan subhanallah. Wannan ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah, wala tulqu bi aidikum. Yanzu duk masifar da talakan ƙasar nan yake ciki bai fusata ka ka mutu ba sai bal. Baka kyauta ba. Ka kyauta ba. Wallahi kai wa kanka ganganci. In musulmai ne Allah ya yafe musu, Allah ya tausaya musu, Allah ya ji kansu. Amma dai mutum yayi ganganci ƙwarai da gaske, wallahi yayi ganganci. Na ɗaya kenan. Na biyu, darasin da yake cikin soyayyar da talakan Najeriya yake wannan ƙasar, ina ma a ce shugabannin mu ma za su so mu yanda muke son ƙasar, kuma su raya ƙasar domin mu fi santa sama da haka. Saboda kullun tarwatsa Najeriya ake yi, tarwatsawar da talaka zai kita. Duk wani abu da ya kamata a yi wa talaka ya ƙi ƙasar an yi mai, amma still yana son ƙasar. Kuma Allah bai cire alkhairin da yake cikin ƙasar ba. Amma yanzu tsakani da Allah, wahalar da talakawa suke sha, ina mai rantse muku da Allah, shugabannin Najeriya zai wahala su shiga aljanna. Da wahala fa sosai, wahalar da gaske. Aljannan nan Allah ne yake bayarwa, amma zai wahala. To ku yi bari faɗi dalili na mana. Yau nawa talaka yake siyan shinkafa? Wannan fa 70,000 yar Hausa ake magana. Ko? Ta waje, to ta waje ta kai 76. In dai ta waje ce ta kai 76. To kuma nawa ne albashin talaka? Sukari ma yayi me? Yanzu wani da naje yana analysis, ku yi mun abuwa ku shiru, wani da naje yana analysis yake cewa ana zato wai a Ramadan din bana za a sai sukari har naira 100,000 ko 120,000. A gidan rediyo naje yana bayani. To gaskiya kiran da za mu yi guda biyu ne. Shi abinci security ne. Ƙur'ani yana daga cikin abin da ya ambata a mazaunin security. Akwai abin da shi kansa Bature yake cewa food security. To abinci yana daga ciki. Li'ila fi Quraish. Sai Allah ya ce mai ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadha al-bayt. Sai ya ce mai allazi at'amahum min ju'in. Sai ya ce mai wa amanahum min khawf. Sai Allah ya ce allazi at'amahum, Allah ne wanda ya ciyar da su daga me? Yunwa, ya raba su da yunwa, ya ba su abinci. Wa amanahum, ya kuma amantar da su min me? Min khawf, daga tsoro. Da haka malamai suka ambaci wannan yana daga cikin security, a bawa al'umma abincin da za ta ci, a kuma kare al'umma ɗin. Saboda daga cikin Azabar da za a wa 'yan wuta, za a cire musu tsaro na yunwa, a sake ta kawai. Shi sa Allah ma ya ce azaqaha Allahu libasal ju' wal khawf. Wasu al'umma ma yunwa kawai aka sa musu ta rusa su. Kaga ba security kenan. To kaga ba daidai ba ne a azabtar da al'umma da yunwa, ba daidai ba ne. Wanda yunwa ɗin nan ummul aba'isi ce ta sharri da yawa. Da yawa akwai waɗanda yunwa za ta iya sa su a ɗariƙa mara kyau, tafarki mara kyau, tunani mara kyau. Ɗan adam mutuƙar bai ci ya ƙoshi ba sai ya yi bad thinking wallahi. Ko ba ka ba ne? Negative tunani zai dinga yi. In ka ji mutum yana yin kalmomin ƙarshe, a bala'i yake. Allah ya sa kowa ma ya mutu. To kalmomin nasa ne suka rikici, saboda baya da saiti kuma bai ajiye komai ba. Da haka da za a ce kowa ma ya mutu, kaga kowa ya rasa. Shawara ta biyu da zan bamu shine, yanzu dole ne mu dawo mu yi siyasa ta manufa. Kada lokacin mulkin wane an raina mana hankali, lokacin mulkin wane ma an raina mana hankali, lokacin mulkin wane ma an sake raina mana hankali, yanzu a mulkin wane ma an ƙara raina mana hankali. To kuma mu haƙura za mu kamar tumaki kullum a dinga raina mana hankali? Ya kamata ai mu yadda hankalinmu shi ma yana da hankali. To yanzu wajibinmu ne, ƴan uwa masu daraja, mu dawo wannan abin. Wallahi da shi ne za mu samu zaman lafiya. Na farko, mu tuba, tuba mai kyau, domin Sayyidina Ali yana cewa ma nazala bala'un illa bi zambin. Allah bai taɓa saukar da wani bala'i ba sai dan wani zunubi da mutane suke aikatawa. Sannan wa ma rufi'a illa bit taubati. Allah baya ɗauke wannan, wa ma rufi'a kenan ko, Allah baya ɗauke wannan bala'in da ya sauka sai ta hanyar mutane su tuba. Ni bana ko shakka halin da muke ciki wallahi yana da alaƙa da kurakuranmu da lalacewarmu da muggan ɗabi'unmu. Saboda duk ayoyi, duk kalamai na shari'a sun tabbatar mana Allah baya canja mutane sai sun canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum. Haka ne sunnar Allah, baya canja wata ni'ima da yau mutane har sai sun canja. Wannan sunnar Allah ce, alƙawarin sa ne. Wannan shugabanni na gari da muke ta roƙo, wallahi duk ranar da muka zama nagari, ba sai ma mun roƙe su ba, Allah zai kawo nagarin. Ba ma sai mun roƙi Allah ba, Allah cikin ƙudurarsa da ikonsa zai kawo mai nagarin. To in kun zama nagari, kaga ai shugaban daga cikin ku za a ɗauka. Al'umma har yau bata wayi gari ta ga mutum irin Umar bin Abdul Aziz ba, wanda jika ne na Sayyidina Umar dan Khattab. Amma ba duk irin yanda ake faɗan alkhairin Umar bin Abdul Aziz ɗin nan, ko farcen fa Sayyidina Umar bai kama adalci ba. Amma a lokacin Umar bin Abdul Aziz fa, wallahi alazim, tarihi ya tabbatar da cewa da akuya da kura a garke ɗaya suke kiwo, wata ba ta taɓa wata, saboda adalcin da ake ciki a wannan daular. Da mage da ɓera za ka ga suna kiwo da juna, ko ba ka ba? Kuma har yanzu inda suke da burbushin adalci, har yanzu inda suke da wannan burbushin adalcin, wallahi akwai wannan asar ɗin a Saudiya. Wannan na gani da idona wallahi, da mage da bera guri ɗaya, ba wanda yake bin wani, kowa ya ƙoshi. Ba nama take nema ba, mutane in sun ci dustbin ake watsa, za su samu abin da za su ci. Amma yanzu idan ka cika za ka yar, a gaban ka ɗan uwanka mutum zai ɗauka ya ci, ƙashin ma bi ake. Yanzu ba saboda rigimar talaucin da ake ciki, wallahi mutum zai ga bakan leda ya dinga zungurarta da kafa, yana dan sata kallo, yana ƙara dukanta. Idan ya baki idan mutane sai ya ɗauka sai ya duba, in ya ga ba abin arziki sai ya tsaki ya riga ba, saboda mutane a wahala suke wallahi. Na ga bidiyon wata mata, ko kun san ganyen dankali take dafawa ta ci? Ba fa dankalin ba, ganyen dankalin. Kuma Allah ya kyala wannan? Allah ba zai kyala wannan ba. Da haka muna kira zuwa ga gwamnoninmu, ga Ramadan nan ya tunkaro, ba fa zuwa Kayan abinci ba za a siya sosai a raba mutane, kuma a sauƙaƙa kayan abinci. Ai kira lalle, ni ina ganin 'yan kasuwa fa ba su da damar da za a ce su sauƙaƙa ma tukunna, saboda gaskiya da tsada suke siyan kayan abinci. Suna da abin da za su yi su ma su saki dukiyarsu don su bauta wa Allah, amma da tsada suke siya. Abu tsarin da za a zauna da sharika, ina nufin kamfanonin da suke producing wannan abubuwan, a gaya za a sauƙaƙa musu material, ta ina gwamnati za ta shiga don talaka ya siya da sauƙi. Amma wallahi talakan ƙasar ne yana cikin bala'i ba ƙanƙani ba, kuma wallahi mutane suna ta mutuwa da ciwon zuciya da wahalhalun rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana. Amma wannan ƙasa, tsakani da Allah, ba a san ɗan ƙasar, kuma musamman talaka. Yanzu mai kuɗi zai ci gaba da kuɗi, capitalism ya shigo a ƙasar Najeriya. Talaka kuma kullum ya dinga baya, kullum ya dinga baya, kuma kullum da shi ake amfani a biya buƙata. Muna roƙon Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah, halin da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka sauya. Allah ka wadata abinci. Dala ta zama ba ta da ƙaidi. Dala ta taimaka saboda ba ta da ƙaidi, kuma komai na Najeriya ya ɗora akan dala. Canji janareton yau da muke siyansa wani fasun fasun ko abinda da ba ake siyansa 120, 130, wallahi yau da naje na taya shi a kasuwa naira 370,000. Dole na jiyo, ba zai siyu ba. Yaushe duk abin da ka taya yanzu ya multiply, multiples yanzu ake, an daina minus. Najeriya ta daɗe da haƙura da minus, sai dai plus, sai multiplication. Allah ka gyara mana. Sannan 'yan uwa, ga shawara zan bayar. Idan muna son wannan masifar, kullum muna cewa ana masifa, kullum muna faɗa cewa ba ma jin daɗin Najeriya, abubuwan da suke faruwa. To abubuwan da muke yi fa sai mun tsaya mun nutsu. Abu guda huɗu za mu yi. Na farko, istighfari. Kowannen mu ya duba Allah, ya ji tsoron Allah, yana tafiya yi wace istighfari, Allah yana taimakawa da wannan. Na biyu, tuba. Kowannen mu, in dai wannan saƙon ya je ma ka ji, to ka ji tsoron Allah, ka ce ka tuba daga wani abu mara kyau da kake, ka daina. In damfara kake, ka daina. In kai ɓarawo ne, ka daina. In kai kana shan ƙwaya, ka daina. In kana zina, ka daina. Duk wani abu da ka san Allah baya so, kamar luwaɗi, ka bari. In kina lesbianism, ki ce kin daina, na tuba, na daina. Saboda wannan aikin da kike yi ko kake yi yana ƙara wa ƙasa masifa da bala'i. Idan ka kame ka daina, kamar kana yunƙurin tsaftace wannan wahalar ne da hannunka. Denawarka alam ne da yake nuna in Allah ya yarda muna shirin komawa cikin rayuwa mai kyau. Wannan ita ce abu na uku da zabi. Abu na uku shine da'awa da kira. Duk inda ka ga barna, bayan ka tsaftace kanka, in ka ga za a yi barna, ka hana. Mu daina ganin barna yanzu fa mu shiru. Allah fa yau wata al'umma azaba saboda ta ga barna bata hana ba. Amma yau barna nawa muke gani? A wayar ka ɗin nan zaka ga barna, kuma ka tsaya ka kalla, kaga kai ma ka taya barnar. A layin ku, a unguwar ku, yarinya ɗaya ba za a samu ta gagari unguwarsu gaba ɗaya, ita kadai ta tsine wanda take so, ta la'anci wanda take so, ta halaka wanda take so, ta zagi uban wanda take so, ba wanda zai ce wani abu. Cikin kuma yar Bahaushe cikin wannan al'ummar, duk da mutane suna kuskure wajen tsine musu, kuskure ne tsine musu. Duk irin yanda yar uwarka musulma ta lalace, ba wai ka tsine mata shine maslaha ba, cewa Allah ya shirye ta shine maslaha. Allah ya shirya mana su. Amma wajibin da yake kanmu shine in muka ga wannan barnar, mu dinga iyayenmu mu ga mun dakatar da su. Ka hana. In ka ga mutum yana shan taba, ka tankwaɓe. Barna ce. Innal mubazzirina kanu. To ya kuna rayuwa da ikhwani shaytan, ba za ku haɗu da musiba ba. Inna shaytana kana li rabbihi kafura. In kaga mutum ya ɗauko wani kayan shaye-shayensa yana zuƙa ko yana sha, ka murɗe shi, ka ƙwace, ka ɓarar. Ko bai ba ne? Ko ba za mu iya wannan ba? Na ina zuwa, mutum ɗaya magana.
Ya fi ƙarfinka dai. Kai yanzu mutum ya shawu yana tangaɗin kuma ya fi ƙarfinka? Shi ne matsalarmu, wai mai hankali ma matsoraci ne. Yanzu misali ɗan shaye-shaye ya yi shaye-shaye ya maku, wai mai lafiya yana cewa ya fi ƙarfinsa. Eh? Eh, ina zuwa yi mun bayani. Eh.
Su haka mutane na gari sun sa wani tsoro a ransu akan yan shaye-shaye.
Sosai.
Shi ne kawai.
Ana ganin 'yan daba ne ko?
Haka ake gani.
To gaskiya in kuna jin tsoro ku tsorata. Lokaci yayi ko? To ina ga mu dakata a nan, wani satin in muka tashi sai mu tashi wannan cewa qaulur rajul.